Ɗauka da shi fa, amma dai ni ba zan yi amfani da kerewa a matsayin misali ba, saboda na san mutanenmu mutanen kirki ne, ba ruwansu da 'yan matan kwalta. A matanmu na sunna kawai muka tsaya, ko? Kuma dukansu mun san HIV status nasu, kuma muna dubawa akai-akai kowane shekara, ko? Yawwa, So a maimakon Opuwe, wanda shi ma fa yana ciki, bari mu yi amfani da waɗansu misalai daban. Yanzu kai Lado, matsayinka na Minister of Humanitarian Affairs, aka zo aka samu accident akan titi, sai ya zama ka je ka taimaka wurin ɗaukan victims ɗin a rushing nasu zuwa asibiti. Ta wannan hanyar kuma ka samu contact da jinin waɗansunsu da sauransu. Sai daga baya kuma wannan da ka samu contact da jininsa, sai kai finding out ai yana da HIV, ko kuma ka soki kanka da wani allura da ya soki wani, ko kuma ka yanki kanka da reza da ya yanki wani, kuma daga baya ka zo kai finding out cewa suna da HIV. To ya za ka yi? Gangan. To waɗanda suka ce dai ya karanta Qul Huwallahu da Laqad Ja'akum da Ayatul Kursiyyu ƙafa 70 70, ba kuskure suka yi ba. Amma dai wa'innan karatun ya tabbata ya yi su akan hanyar asibiti. Now, akan kuskure, mutanenmu idan suka samu irin wannan matsalan, usually abin da suke fara yi shine sai su sheƙa asibiti ko kuma wani lab, sai su ce a musu test na HIV. And in any case it's going to come out negative, ba zai fito ba, saboda HIV yana ɗaukan wata 1 zuwa wata 3 at least ya yi incubating. So kafin wannan lokacin ba zai yi appearing a cikin jininmu ba, so ko da an yi test ɗin negative za a gani, sai mutum ya yi tunanin kamar bai kama ba. So ba wannan ne ya kamata mutum ya yi ba. Abin da ya kamaci mutum ya yi shine at the very first instance ya tafi asibiti ya samu likita, sai a bashi waɗansu magunguna wanda ake kira da PEP, post exposure prophylaxis, wato rigakafin farko bayan mutum ya samu exposure da ciwon HIV. Wannan kuma yana taimaka ma garkuwan jiki ne ya kashe wannan virus ɗin tun kafin ma ya zama wani abu a cikin jikin mutum, so mutum ba zai kama ba. Kuma duka wannan ana so a yi shi ne ƙasa da kwana 3, wato awa 73 bayan wannan exposure ɗin ta faru. Idan kuma ya wuce wannan, to a ci gaba da karanta Laqad Ja'akum, Ayatul Kursiyyu, Falaki da Nasi da duk wata addu'a da mutum ya sani. Bayan watanni 3 kuma sai a je a bincika. Idan Allah ya kare mutum bai kama ba, ba abin da Allah bai iya yi. Idan kuma mutum ya kama, it's not a death sentence, sai a ci gaba da managing yadda ya kamata. So a ƙarshe, wanda suke buƙatan paid private consultation za su iya ɗaukar number na su tuntuɓe ni ta WhatsApp wanda yake a profile nawa. Sannan idan ka samu fa'ida da bidiyon nan, then kindly like it and share da wani wanda ke tunanin shi ma zai samu fa'ida.